Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To gidan wuri zalla na kuma sake dawowa da kamar teach yourself, kamar irin koyi da kanka na wuri. Idan wancan hanyar ta yi nisa, don kamar yadda na faɗa ɗin, sirrikan wuri gaskiya muna da su sosai. Waɗannan dan ni ina aiki da wuri sosai duk yadda ya kamata, domin duk wanda yake so ya fita kunyar mutane kuma a samu labarai daga gare shi, to lallai dole a binciken shi, ba maganar iska ba ko hadimi ko rauhani ko me zai mu'amala da shi, tabbas ba wani bincike ko ya fi ba da bayani irin wuri. To waɗannan dai ina sa abubuwan lokacin da ni ma na yi karatun wurin ne da kuma wadda nake amfani da shi. To a da farko ana samun kaskon dutse. Idan aka same shi, mutum zai samu wuri adadin Allahu. Adadin Allahun nan shine 66. Idan mutum ya samu 66, sannan zai samu guda biyu, sai ya samu shi wannan blue wuri. Sannan bayan ya gama kuma a gefe ana samun shi wannan dutse, ba wani dutse ba ne, irin diamond dutse ne ake samu. To idan mutum ya same shi, zai je sai ya rina shi ya koma haka. To shi ma idan ya yi, ana samun shi wannan baƙin muskin, baƙin bintas, kamfani mai baƙin kan. Idan mutum ya same shi, to zai zuba shi a cikin wannan wurin, sai ya zuba shi a cikin kaskon dutsen. Idan ya zuba, zai juya shi, ya cakuɗa shi, ya cakuɗa shi. In ya cakuɗa shi, to shi ma lazumin da ake ƙala sananzuru ne ake yin shi 10,000 yana ciki. Kana yi kana tofawa, kana yi kana tofawa, ƙala sananzuru, ƙala sananzuru, ana tofa shi 10,000 ne. To nan hanya ta biyu, idan mutum ya zo ya ɗebi wannan wurin ya zuba shi a baƙin ƙyalle, ya watsa wannan turaren, idan zai kwanta zai yi lazumin ƙala sananzuru, ƙala sananzuru, ƙala sananzuru, ƙala sananzuru. To ana yin shi ƙafa 1000 sai mutum ya kwanta. Ana yin wannan aiki ne tsawon kwana 10, sai mutum ya sa ya ƙarƙashin filon shi sai ya kwanta da shi. To insha Allahu ba ma wannan maganar da na yi maka ba, duk wani abu da ya shafi hanya ta wuri da bayanai na wuri, to su wannan hadiman suna yi, za su yi maka bayani a kan shi. Cewar in ka ga kaza abu kaza, daga iya yadda na faɗa maka ɗin nan har zuwa kuma inda Allah zai warware maka wasu abubuwa ma da ba wannan ɗin ba. Sannan abu na biyu, duk wanda ya watsa wuri ya ga rabi sun buɗe rabi sun kife, to yanke take mutumin, abin da mutum ya zo maka da shi magana ne akan soyayya. Sannan duk wanda ya watsa wuri, sannan kuma wannan da suka kifen yana nuna maka cewar mutum ne ma'abocin handama da babakere akan kuɗaɗen jama'a. Sannan duk wanda ya watsa wuri ya ga na gabansu su ne kusan buɗaɗɗu wanda suke a can gefe, kuma su wannan duk suna kikkife, to yana nufin cewar wannan mutumin da ya zo maka gaskiya mutum ne wanda ya zama na sahibul makar, wanda akwai jefa-jefa cikin al'amarin shi, kuma harkokin shi na kasuwa ko na mu'amalar almajirci gaskiya abubuwa sun tsaya, komai baya tafiya daidai. Sannan abu na biyu, idan mutum ya watsa wuri, wurin nan ya ga duk wanda ya watsa kusan duk sun bubbuɗe, duk suna bubbuɗe, sannan kuma ya ga sun yi falla-falla, wancan ya yi can, wancan ya yi can, to yanke take mutumin da ya zo gurinka idan almajiri ne bai da wani aiki da yake sha'awa sama da tasarifi, kuma mutum ne mai ma'abocin mugun son kuɗi. Idan kuma ɗan kasuwa ne, yana nufin mutum ne wanda yana ma cikin ƙungiyar asiri take, don yana da son kuɗin da ko ibada bai damu da ita ba saboda tsabar son kuɗin shi da sauransu. Sannan idan mutum ya watsa kuɗi wuri ya ga wannan shi shuɗin bulu ɗin wurin nan a tsakiyar wurin shi, to yana nufin wannan mutumin da ya zo gurin ka fa mutum ne wanda zai baka kuɗi kuma za ka yi mashi addu'a insha Allah, Allah zai biya buƙatar shi. Sannan idan mutum ya watsa wuri ya ga wannan black diamond ɗin nan, shi wannan baƙin dutsen ya danna wurin da ya wawwatsa, to yana nufin shi wannan mutumin da ya zo gurin ka mutum ne wanda yake tattake kan jama'a, ma'ana mai nasarori ne akan harkar siyasa, ko kuma mai nasara ne akan harkar kasuwa, ko kuma mai nasara ne akan harkar driving ɗin shi, ko wani aiki dai, ko wane irin aiki ya tunkara, to yana maka nuni akan cewar wannan mutumin mai nasara ne. Sannan idan ka watsa wuri, in mace ta zo gurinka ka ga shi wannan dutsen ya zo ya danna guda biyu ko ya danna ɗaya, to yana nufin gaskiya matan nan tana da matsanancin wahala ko tana matsanancin shan wahala game da mijinta. Hatta mu'amalar auratayya ma ya ƙaurace mata, kuma baya ba ta kulawa yadda ya kamata, sannan ya ƙaurace mata kuma tana da buƙatu. Akwai alƙawarurruka na kuɗi tsakaninsu wanda kuma ya ƙi cika mata wannan alƙawarin. Sannan kuma idan ka ga ka watsa ɗaya ya je can gefe kam daga cikin bulu ɗin nan, to yana nufin ita matar da ta zo gurinka ko wanda ya zo gurinka kuɗi yake so ya karɓa a hannun wani. To dai wannan hanya ita ce wacce za a bi Mutum ya samu kashafi akan abin da ya shafi bincike na wuri. Kuma bincike na wuri bincike ne da yake ba da labari mai kyau, kuma labari ba irin na ƙanzon kurege ba wanda yanzu za ka yi gobe anjima ya canja maka. Kuma alhamdulillahi mun ji daɗi yadda aka buɗe wannan makaranta ta wuri. Mu dama babban fatanmu da burinmu shine Allah ya ɗaukaka almajirci da almajirai, kuma almajirai su san menene makama na ayyuka iri-iri. Domin duk wanda ya san sirri guda ɗaya gaskiya zai ji kunyar mutanen shi. Kuma ina ma Allah ya nufa wannan makaranta an buɗe ta muna da wadataccen lokaci, ba aiki kuma ba matsala na tafiye-tafiyen kasuwa da sauransu da zirga-zirga na zuwa sayayya zuwa wasu guri. Amma alhamdulillah insha Allahu duk da hakan lokaci-lokaci za mu dinga leƙowa muna ɗan karatu dai ko da ba yawa. A haƙuri da mu, mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Ruhanai. Don neman ƙarin bayani kuma za a iya kira a 08130010609. Da Allah karatun wuri a fi ƙoƙarin kira sama da tura bayani a WhatsApp, sabida shi karatu ne mai zurfi kuma tambayar shi tambaya ce mai faɗi. Yana ba da bayanai iri-iri ba kamar irin yadda Ramli yake bayarwa ba. To idan aka samu bayan mutum ya ga zuba wannan ya gama lazumin ƙalasa nan zurin, da Allah ya afuwa kira ne aka yi min a waya ya yanke odiyon. To shi kenan mutum zai zo ya samu wannan wurin, shi kuma ana samun farin ƙyalle ne sai mutum ya zuba wurin. To duk lokacin da mutum ya zo gurinka, to shi kenan za ka ɗebi wannan wurin in ka tattara su guri ɗaya sai ka watsa. To da Allah 'yan uwa almajirai a tsaya a nutsu akan yadda wurin nan ke ba da bayani, yadda zai baka bayani kai kai wa mutum bayani. Kaga wurin nan 66 ne, wato shi wannan guda blue ɗin da kuke gani guda biyu, abin da yasa ake sa shi yadda shi yana ba da labarin ko da mutum yana da matsaloli irin na bin mata wuri ɗaya. Sannan in ka zuba shi ka ga bakin wurin haka ya buɗe, to yana nufin wannan mutumin da ya zo gurinka yana da matsala na bin mata. Sannan wannan ɗaya bulun da kuke ganin shi, idan ka watsa shi ka ga shi kuma wurin ya kife, to yana nufin wannan mutumin da ya zo gurinka ya zo ɗiban labari ne amma bai zo da wani kuɗi na kirki da zai baka ba. Sannan wannan white black diamond ɗin nan, wannan shi kuma dutsen da kuke ganin shi, idan ka watsa ka ga dutsen ya kife, to wannan mutumin ya zo maka da rigingimu ne na bashi na kuɗi, wadda kuma baya da niyyar da zai biya, kuma kai ma in yi alƙawari ya tafi ya barka ba zai biya kuɗin ba. Sannan sai ka zo kuma labarinka yana cikin wuri. Idan ka watsa wurin nan ka ga biyar da suke gabar duk sun bubbuɗe, yana nufin wannan mutumin yanke take daga cikin abubuwan da ya zo maka da su akwai matsaloli na rigimar aure, wadda kuma yana so Allah ya yaye mishi wannan matsalar na rigimar aure. Idan ka dawo ka duba ɓarayinka na hagu, ɓarayin kudu, ka ga akwai guda shida wadda suka buɗe, yana nufin wannan mutumin yana cikin rigingimu ko yana da sha'awa akan abin da ya shafi siyasa ko wani matsayi wadda ya shafi siyasa ko neman wata ɗaukaka haka akan abin da ya shafi kasuwa haka. Idan ka dawo gefen dama ka ga wuri guda bakwai ko guda takwas, daga bakwai har zuwa 10 ka ga sun buɗe, to yana nufin shi wannan mutumin ya zo maka ne akan rigingimu ko akan neman farin jini da tsari da ɗaukaka na rayuwa. Idan ka dawo ɓarayin arewa ka ga wurin nan shi ma daga guda tara zuwa 10 zuwa 12 haka su kuma sun kife, to yana nufin wannan mutumin ma'abocin cin dukiyoyin mutane ne, kuma yanzu ma ya zo ka yi mishi addu'a akan wani, ko dai ya ba shi kuɗi ko kuma ya ɗaura bakin shi ko kuma yana so ya karɓi wani abu a hannun shi. To idan ka zo ka duba tsakiya ka ga wuri ɗaya ya buɗe, wuri ɗaya kuma yana kife, to lallai wannan mutumin yana nuna mutum ne wadda ana ta yi mishi jefe-jefe na sihiri kuma taurarukan shi suna rufe. To daga nan ka ga ka samu duk bayanin da kake so a tattare da shi insha Allahu. Ita ma wannan hanya ta wuri haka ake bi don yin istihara a gare ta. Mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma wadda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai. Don neman ƙarin bayani kuma za a iya kira a 08130010609.